أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Kafin mu tashi a wannan majalisi, za mu yi darasi na ƙarshe, shine kissa da muke bayarwa, ko kuma in ce hikaya, wanda a cikin kissa ko kuma hikayan akwai karantarwa a ciki, wanda ake so idan mutum ya ji sai ya amfana da shi kuma ya amfanar. Muna fatan kissan da za mu bayar zai amfanar da mu. To, kissosi ne guda biyu takaitattu, amma akwai karantarwa a ciki. Kissa na farko shine akan matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ita kaɗai ne wanda ya aure ta budurwa, ita ce Aisha radiyallahu anha, 'yar gidan Abubakar Sadiq. Wannan kissa da za mu bayar a kanta ne ya faru. Bayan mutuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ita Aisha tana da wata baiwanta, ita take mata hidima a cikin gida. To wata rana Aisha ta wayi gari tana azumi na taɗawwa'i, domin haka ake son musulmi ya kasance lokaci bisa lokaci ya dinga yin azumi ta taɗawwa'i, ba wai sai azumin Ramadan kawai ba. To sai ya kasance ta wayi gari tana azumi na taɗawwa'i, kuma a gidan gabaki ɗaya abin da ya rage saura masa ne guda ɗaya, ko a ce gurasa guda ɗaya wanda ya rage a gidan, wanda ita Aishan idan ta yi buɗe baki shine za ta yi amfani da shi. To kusan yamma, ko in ce gurin azahar kafin la'asar, sai ga wani mai bara ya zo yana roƙon a taimaka mar da abin da zai ci. To ita Aisha radiyallahu anha sai ta ji wanda yake wannan bara. To sai ta kira ita wannan baiwa nata, ta ce, na ji wani ya zo yana bara yana neman abin da zai ci. Ta ce, ƙwarai na ji nima. To sai ta ce ma wannan baiwan, ita Aisha kenan radiyallahu anha, ta ce, to ki ɗauki wannan gurasa nawa ki ɗauka ki bashi. Sai ta ce, ya Aisha, kar ki manta fa kina azumi, gashi kuma yamma ya kusa, kuma ba abin da za a ci a gidan nan in ban da wannan gurasan, shi kaɗai kawai ya rage. Ina miki tuni. Sai ta ce, ai na sani, ki ɗauka ki bashi. Shikenan sai ta ɗauka ta fita ta ba wannan bawan Allah, ya yi godiya ya tafi. Sai ta dawo cikin gida, sai tana kallon Aisha, Aisha ma tana kallonta. Allah ya samu dace. Can suna zaune sai suka fara hira tare da ita wannan baiwan. Ba a kai awa ɗaya ba sai aka yi sallama. Sai Aisha ta ce, na ji kaman ana sallama. Sai ta wannan baiwan sai ta ce, ƙwarai kuwa. Sai Aisha ce, to ki je ki duba wane ne. Tana leƙawa sai ta ga wani sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ta koma sai ta ce, a wani ne daga cikin sahaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo. To sai Aisha ta ce, to ki sake komawa ki ce mishi yana so ya shigo ne ko a'a. In yana so ya shigo ki mari iso ya shigo, idan kuma baya so ya shigo to ya gaya miki abin da ya kawo shi, sai ki zo ki gaya mun.